الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga manya-manyan jagororinmu da sarakunanmu na musulunci da kuma manya-manyan baƙi, sannan kuma da dakarunmu, rundunar agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, an bani minti 50, ma'ana zan gama ƙarfe 10 da minti 16 kenan insha Allah. Akan maudu'in haɗin kai zan shiga kai tsaye cikin tattaunawar. Abu na farko, mahimmancin wannan maudu'i. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya samu al'umma a zama na taci barkatai. Ya zo da saƙon Allah wanda yake kunshe da aƙida da ibada da tarbiyya. Wanda daga cikin muhimman abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ƙarfafa shine haɗin kai da kuma kore dukkan wani sababi da zai janyo farraƙa da rabuwa, kamar ra'ayin riƙau na ba gaira ba dalili, kamar ƙabilanci, kamar wariyar launi, kamar tsokana. Wayannan na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke yakusar zaman lafiya su hana haɗin kai. Baraka da addini ya zo sai ya maza maza ya hana su tun a farko-farko. Tun a cikin Suratul An'am aka gwada mana mu musulmai kar mu ga wani yana bautar wani Allah ma mu ce za mu zagi abin da yake bautawa, saboda zai janyo rashin zaman lafiya da cece kuce. Idan za ka mai da martani ga wanda yake bautar wani Allah, to akwai hanyoyi da shari'a ta gindaya maka, domin wannan yana kawo farraka da rashin zaman lafiya. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Kaga an hana ra'ayin riƙau kenan wanda zai janyo ka zagi wanda yake kun saba wa fahimta da shi. Sannan an hana ƙabilanci, ka ware ya zama iya 'yan ƙabila ka kake so kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa laysa minna man da'a ila al-asabiyya, wanda duk ya dinga tallata ƙabilanci to ya sani ba tare da mu yake ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girka ƙa'ida da take nuna babu magana wariyar launi. Manzo Allah sallallahu yake cewa kullukum li adam wa adamu min turab, dukkan ku musulmai, dukkan ku mutane, annabi Adam ne ya haife ku. Shi kuma annabi Adam an halicce shi ne da ƙasa. La farqa li arabiyyin ala a'jamiyyin illa bi taqwallah. Ba wani bambanci tsakanin fari da baki sai da tsoron Allah. To wayannan na ɗaya daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙarfafa domin zaman tare da kuma haɗin kai. Ko da ya dawo Madina, ya taso daga Makka ne saboda an kasa samun daidaito tsakaninsa da waɗanda ba addininsu ɗaya ba. Su sun matsa sai an daina bautar Allah. Maganar bautar Allah kuma wani jallayi ne da ba za a tsallake shi ba, dole a haka za a zauna sai an bauta wa Allah. Domin akan kar a bauta wa Allah sai dai in duniyar ta tashi. Domin Allah ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. A cikin Suratul Anfal. To maza da ya tashi ya kaura daga Makka, da ya zo Madina sai ya tarar da akwai Yahudawa waɗanda ba addinin su ɗaya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya fara ƙulla alaka ta haɗin kai tsakaninsa da su, domin sai an samu haɗin kan ne ma za ka mai da hankali akan abin da yake da amfani. Sai ƙulla alaka ta wucin gadi ta haɗin kai da su domin samun zaman lafiya Daidai lokacin da manzo Allah sallallahu zai iya samu ya kafa ƙa'idoji na ibada da ƙa'idoji na gwamnati da jagoranci, mutane su fahimta. Kafin nan kuma sai a zo a saka hanyar da za a mu'amalanci wa'annan mutanen wa'anda ba musulmi. To kun ga muhimmancin haɗin kai ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya tsawatar akan abin da yake kishiyar haka. To inda wannan maudu'i yake da khutura, yake da muhimmanci, shine manzo Allah ya faɗi irin canje-canjen da za su faru a ƙarshen zamani, kamar yadda ke cikin hadisin al-Irbad ibn Sariya ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Ahmad da ashabu sunan illa Nasa'i suka rawaito. Manzo Allah ya ce: fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda duk yayi tsawon rai zai ga abubuwa sun canja. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda Imam al-Khallal ya rawaito daga gare shi a cikin littafin Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyi 'anil Munkar, yake cewa, inji Imam Ahmad: idza ra'aytum shay'an mustaqiman mustawiyan fata'ajjabu. In kuka ga al'amura sun ci gaba da tafiya a yadda suke a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ku yi mamaki. Ai kaifa la zala nasu yatamassakuna bi hadha al-hadi, har yanzu mutane suna nan akan wannan shari'ar. To wannan magana da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya sa sahabbai abin yana zuciyarsu. Daga cikin abin da suke jin tsoron faruwarsa shine rarrabuwar kai. Rabuwar kai, suna matuƙar jin tsoron rabuwar kai, kamar yadda za mu zo mu ji a hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan shi yasa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya bulaguro ya je ƙasar Basra, sanda suka yi artabu da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Anas wata rana an idar da sallah yana cikin mihrabi ya dinga rusa kuka, yana ta kuka. To sai manya-manyan malamai, tabi'ai ne yawancinsu, suka kewaye shi suka dinga cewa: me ya faru ne ya Aba Hamza? Me ya tayar maka da hankali kake ta kuka? Ice: wallahi da za a tashi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ba za su gane komai a cikin abin da kuke ba, za su yi ta mamakin wai wa'annan addinin mu ɗaya da su. Ba abin da za su iya ganewa sai alƙibla, ita ce har yanzu ba a canja ba. Sannan Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wata ruwaya yake cewa babu wani abu da kuke kansa wanda haka sahabbai suke, ghaira annakum tusalluna jami'an. Abu ɗaya ne yasa ba zan ce kun gama halaka ba, shine har yanzu masallacin ku ɗaya tare kuke sallah. Wannan ya nuna kenan Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana jin tsoron lokacin da za a zo haɗin kan ma da za a yi sallah a wuri ɗaya zai gagara, zai zama kowa ya ja daga ya kama ɓangarensa ya rabu da ɗan uwansa. To ko in har sahabbai za su yi wannan tsoron, to ya zama wajibi mu dinga faɗakar da kanmu domin mu san me muke daidai, me ba daidai ba. Sayyidina Usman, kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, lokacin da 'yan ta'adda suka haura gidansa za su kashe shi a watan Zulqa'ada, tun daga watan Zulqa'ida na shekarar 35 bayan hijira har zuwa watan Zulhijja, Sayyidina Usman ya tattauna da su akan wai me na yi muku ne kuke neman rayuwata? Suka ce ba ka yin kaza. Daga cikin abin da suka faɗa suka ce ba ka yin ƙasar in ka je Maka, don me za ka dinga cika sallah? Ice to ku san ina da iyali a Maka ba, wanda yake da iyali a gari kuma ai garinsa ne. Sun ji, amma kuma sai suka yi shiru. To me yasa da aka yi kaza ba kai kaza ba? Sai na Usman sai da ya ba su amsar tambayoyinsu gaba ɗaya. Sai ya ce to yanzu kuma me kuke buƙata? Kun hana ni ruwa a cikin gidana, ba ku san ina haɗa ku da Allah, ba ku san akwai lokacin da Madina ruwa ya gagara ba sai a wata rijiya ɗaya da ake kira Bi'irin Ruma, kuma wani ba Yahudi ne yake mallakar ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce waye zai siyi wannan rijiyar ya sanya gugansa tare da gugan musulmai, yadda zai ja a kyauta haka mutane za su ja a kyauta.
Na lamunce masa aljanna. Kun san ni na biya kuɗinta? Suka ce eh. Ya ce to me yasa kuke hana ni shan ruwa kuma daga rijiyar da ni na siye ta? Kun hana ni zuwa masallaci, ina haɗa ku da Allah, kun tuna kun ji labarin lokacin da masallaci ya cika ya zanto mutane wasu ba sa samun guri. Manzo Allah ya ce man yashari anni ha'ita bani fulan, waye zai sai gonar suwa ne, fulotin suwa na kusa da masallaci, a faɗaɗa masallacin nan, na yi masa alkawarin gida a aljanna. Kun san ni na siyi wannan wurin aka ƙara masallacin nan. Ya dinga jera musu waɗansu abubuwa da suke tabbatar da darajarsa, sai duk da suka ƙi sai ce to wallahi idan har kuka yi gangancin kashe ni, to ba za ku ƙara samun damar haɗuwa ku yi sallah ko ku yi jihadi ƙarƙashin tuta ɗaya ba. To ana abin duba anan shine sai da Usman ya hango mafi haɗarin abin da zai faru bayan an kashe shi ne tarwatsuwa da rashin haɗin kai. Kuma yanzu duk wani bala'i da muke ciki na bala'in shi'anci da kuma bala'in nasibanci da kuma bala'in aikata miyagun laifuffuka da rashin kunya, duka ya samo asali ne sakamakon ƙin bin shawarar Sayyidina Usman da wayannan tsagirin su kai. Wanda abinda Sayyidina Usman yake jin tsoro kenan, kada a je a samu rarrabuwar kai. To in har sahabbai suna da matuƙar tsoro akan fashewar al'umma da watsewarsu da rashin haɗuwarsu, to haka ya zama wajibi a tararraka irin wayannan da takwarorinsu mu dinga samun dama muna tattauna akan irin wayannan matsaloli masu matuƙar haɗari, domin mu gane cewa yanzu daga ina muke, kuma a daidai ina muke, kuma ina muka dosa, muna tafiya akan hanyar da ya kamata ko mun sauka. Sai abu na biyu shine to me haɗin kan? Saboda almajirai masu bincike da larabci, in za ka yi binciken kalmar haɗin kai a larabci, ko dai ka ce alwahdal islamiyya, ko ka ce jam'ul kalima, ko al-i'tisam, ko kuma ka ce aljama'a. To duk ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin in kana so ka yi bincike akan haɗin kai, kana so ka nemo ma'anarsa, ko ka nemo ayoyin da suke magana akan haɗin kai, ko kuma ka nemo matakan da ya kamata a bi akan haɗin kai, ko ƙa'idoji da ya kamata a kiyaye su wajen haɗin kai, to wannan su ne kalmomin da za ka zaci samun abin da kake nema. To da haka jam'ul kalima ya zanto mu mun ɗauki kai a matsayin misali, mu Hausawa, shi kuma Balarabe sai ya ɗauki magana, kalma, sai ya ce jam'ul kalima, haɗa kalma ta zama kalma ɗaya, ka kawo taka in kawo tawa, mu haɗa ta zama mai ƙarfi guda ɗaya. Kuma wannan ya duba ne a tsari na rayuwa, duk abin da ya zama an haɗa su a wuri ɗaya to suna wahalar a wato a haike musu ko a yi musu wani abin da ba shi kenan ba. Suna cewa ta'abal isiyu idza ijtama'na takassuran wa idza iftarakna takassarat ahada. Yace wato tsintsiya in aka haɗa ta, aka haɗa ta da wata tsintsiyar da wata tsintsiyar, to in kana so ka karya su sai ka sha wahala, ba za ka iya karya su ba. Amma idan kowace ka ware ta ita kaɗai sai ka ɓaɓɓalla su cikin sauƙi. Wanda halin da muke ciki kenan a mustawa na duniya, a matakin duniya, kuma halin da muke ciki kenan a matakinmu na musulmai a ƙasarmu, sannan kuma halin da muke ciki kenan a matsayinmu na ahlus sunna. Wato ɗan sauka da muka yi daga asalin ƙa'idar da shari'a ta ɗora mu ta haɗin kai, wannan shi yasa muke son wahalhalu a abin da ya shafi al'amuran rayuwarmu. To me shi wannan haɗin kan da muke magana a kansa? To ma'anar haɗin kai ma'ana ce wacce take bayyananniya. Ana so musulmai su zama al'umma guda ɗaya kamar yadda Allah ya halicce su tun asali. Kanan nasu ummatan wahida, domin asali ba saɓani, ba hayaniya, babu wannan yayi gabas wannan yayi yamma. Kusan duka ana tafiya ne akan tsari ɗaya da Allah yake so. Ya zo a kirar Abdullah ibn Mas'ud, fakhtalafu, sai mutane, kira'a ce shadda tafsiriya, sai suka samu rarrabuwa. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya sake aiko annabawa mubashirin wa munzirin, Domin su yi bushara ga waɗanda suka haɗa kai akan tafarkin Allah, suka tafi akan addini, cewa za su samu aljanna, kuma su ja kunnen waɗanda suka zaɓi warewa da kuma fuskantar hanyoyinsu na ƙashin kansu da barin hanyar Ubangiji, cewa yin haka zai kai su zuwa ga halaka, halaka kuma za ta kai su ga shiga wuta. Kuma Allah ya saukarwa da annabawan nan littattafai tare da su domin su ji daɗin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka haɗin kai shine a zama al'umma guda ɗaya, a madadin a ce kowane yanki da kowane ɓangare na mutane suna da wani abu da suka sa a gaba wanda shi kaɗai ne hanyar da suke neman yardar Allah. To an fi so ga baki ɗaya ya zanto ko da a hanyoyin gudanar da rayuwarku sun bambanta saboda bambancin garuruwanku da ƙasashenku da yarenku da al'adarku da kuma yanayin bi'ar da kuke rayuwa a kai, amma ya zanto in aka tafi aka tafi gaba ɗaya duka abu ɗaya kuke hari. Ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wa kullun ila dhakal jamali yushiru. To wannan shine mafhum na alwahda ko mafhumu jam'il kalima. Haɗin kai yana da bambanci da haɗin baki. Shi haɗin baki ana kiransa at-tamayyu'. At-tamayyu' ɗin shine haɗin baki. Sannan kuma goyawa haɗin baki baya shine ake kira at-tami'. Shine a mu haɗu mu manta da abubuwa masu mahimmanci waɗanda su ne daidai, mu yi riƙo da abin da mun san cewa ba daidai ba ne domin mu daɗaɗa wa wasu ko kuma domin wata buƙatar mu ta ƙashin kanmu ta biya. Wannan shine haɗin baki. Kamar yadda wato ainihin Yahudawa da Kiristoci ko kuma Yahudawa da mushrikai suka yi haɗin gwiwa domin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne. Amma in ba haka ba, ba Yahude bai ɗau kowa a matsayin mutum ba sai ba Yahude. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa qalu lan yadkhula al jannata illa man kana hudan aw nasara. Kaga ba maganar mushriki a ciki. Su kuma kansu mushrikan, wato su Yahudawa, wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru. Tuntuni dama suna fatan Allah ya ba su fatahi akan su yaƙi mushrikai, saboda suna ganin su ne masu addini. Amma da aka zo batun yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka sun san akan ƙarya suke, amma sai suka yi haɗin baki. Wannan shi ake kira at-tabi'. Kamar yanzu in zo a matsayina na mai bin tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu zo mu haɗa baki da wani akan cewa mu kyala maganar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya yi addininsa da ya fahimta, mu tafi akan tsarin da aƙalla za mu daɗaɗa wa junanmu. To wannan haɗin baki ne, ba haɗin kai ba. Idan za a yi haɗin kai, to a yi haɗin kai akan abin da zai yardar da Ubangiji a subhanahu wa ta'ala. Sai a abu na huɗu. Abu na huɗu shine shi wannan haɗin kan yana da iyakoki. Kowace iyaka ana saka madubi a hangota. Akwai haɗin kai akan abin da ya shafi harkar gudanar da tsari na jagorancin rayuwa, shine abin da ake kira al'itaru siyasi, tsari na gudanar da harka ta jagoranci ta rayuwa. To a nan idan muka lura za mu ga shari'ar musulunci ba ta zo mana da tsari guda ɗaya na gudanarwa da siyasa da ta tilasta mana akan akansa za mu tafi ba. Allah ya aiko manzo Allah sallama a matsayin jagora kuma annabi. Da haka lokacin annabi sama ba wanda yake shiga ya ja sallah sai manzo Allah sallama. A tarihi an san so nawa manzo Allah ya bi wasu sallah. Duk wanda yake karanta hadisi ya sani. Saboda manzo Allah sama shine imam. An taɓa jiransa sallah asuba har sai da rana ta fara fitowa bai fito ba. A lokacin yayi jinkiri kamar yadda yake cikin hadisin Mu'azu dan Jabal. Yana cikin ƙiyamul laili bacci ya ɗauke shi, amma ba a samu wani ya ce a'a shi bari ya shiga ya limancin ba. Lokacin da ba shi da lafiya ya ce Abubakar ya yi sallah. Da Abubakar ya ji tattakin Annabi sama wata rana yana cikin sallah ya ja baya, Manzo Allah yana nuna masa ya tsaya, amma ya ga ba zai iya tsayawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallallahu shine imam, kuma shine yake tasarrufi a baitul mali. Ba a taɓa samun wani a lokacin manzo Allah sallama ya zama yana da iko akan public treasury ba. Manzo Allah sallama shi yake budget, shi yake signing akan kuɗin da za a fitar a baitul mali, shi yake komai. Judiciary a hannunsa take. Duk saɓanin da aka samu ko an tattauna a wata majalisar, sai an dada ita wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abin da shafi justice a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shine commander in chief of the armed forces. Sojoji gaba ɗaya a ƙarƙashinsa suke. Saboda haka shi in an je filin yaƙi, bayan kasancewarsa commander in chief, sannan kuma idan zai fita yaƙi shi yake jagorantar bataliyar. Allah ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. To da kaga abin da ya shafi tsaro a hannun manzo Allah sama yake, abin da ya shafi kuɗi a hannunsa yake, abin da ya shafi alƙalanci da hukunci a hannunsa yake, abin da ya shafi jagoranci na addini a hannunsa yake. Duka Allah ya haɗa masa, saboda shi annabi ne, wahayi ne yake shiryar da shi. Ko nabiyun bi ghairil wahyi la yatasarrafu. Sannan bugu da ƙari kuma Allah ya ba shi abƙariya, Allah ya sa shi ya zama namiji ne jarumi, yana iya yin komai, sallallahu alaihi wasallama. To amma da manzo Allah sallama ya koma zuwa ga Allah, ya rasu ya bar duniya, al'amarin ya dawo hannun sayyidina Abubakar, sai ya zamanto maganar wahayi ta tashi, abin kuma ya koma ya zama sai dai a yi amfani da ilimi na abin da Annabi sallama ya koyar. To da haka ayyukan sai suka yi sayyidina Abubakar yawa. Da haka ɓangaren justice sai ya raba, sai ya ɗora Sayyidina Umar a matsayin shine alƙali mai kula da al'amuran shari'a. To saboda maza sa ya ba su tarbiyya, sai da aka shekara guda ba a samu kes ko ɗaya ba. Sayyidina Umar ya ce da sayyidina Abubakar, ina ganin a soke wannan ɓangaren saboda kowa ya san haƙƙinsa, yana yin abin da ya dace. To lokacin Sayyidina Umar kuma sai ya ƙara sauke wani ɓangare na limanci zuwa ga wasu daga cikin ƙwararrun mahaddata cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai na Umar sai ya kafa ministry ministry. Amma idan kuka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nassanta wanda zai jagoranci jama'a ba, sai dai alamomi da ishara, domin a bawa ijtihadi dama ya aiki. Sai na Abubakar kuma da kansa ya nuna wanda zai gaje shi. Sai na Umar kuma da ya tashi sai ya kafa kwamiti na masu faɗa aji, wanda yanzu yau muka rasa shi, yasa muka shiga cikin zulumi da matsala. Saboda ya kamata a cikin 'yan siyasa da dattawa da malamai da attajirai a samu masu faɗa aji, waɗanda komai isar shugaba za su iya ce masa ba haka za ka yi ba, kuma dole haka zai haƙura. Domin wannan shine abin da ya zaunar da ƙasashen Turai lafiya. Suna da majalisosi na faɗa aji wanda duk jam'iyyar da kake dole ka risina wa tsarin da wa'annan hukumomin ko kuma wa'annan majalisosin suka tsara. In ba haka ba kuma wallahi baka isa ba. Kaga su ma sun haɗa kansu kenan. To idan ka duba akan itar siyasi, tsari na jagoranci, ijtihadi yana da yawa. Don haka ka sauka daga kan abin da kake ganin cewa shine daidai domin a zauna lafiya, a tafi tafiya ta bai ɗaya, ba laifi ba ne ba. Wannan baya cin karo da ƙa'ida ta haɗin kai a tsarin musulunci. Shi yasa za ku ga an samu consolidation, abin da bature ke cewa consolidation, lokacin bayan daular musulunci, bayan daular Annabi sallama ta ƙare, a bisa ƙarewar daular sahabbai kan sai da Muawiya, daga lokacin Yazid ibn Muawiya har zuwa ƙarshen daular Mamalik ta daular Usmaniya da ta faɗi shekara ta 1927, za ku ga ana aro tsare-tsare na wa'insu al'ummomi. Kuma idan aka je aka buɗe gari aka ci su da yaƙi, wani lokacin musulunci yakan haƙura da tsarinsa na Larabawa ya tafi akan tsarin gwarawan da aka je garin nasu, ba don kuma ba saboda a zauna lafiya. Kai akwai lokacin da idan aka buɗe garin ma 'yan garin ake bari su yi jagorancin. Saboda haka haɗin kai akan abin da ya shafi jagoranci, wannan ana duba maslaha ne da kuma abin da ya dace. Sannan idan muka duba za mu ga akwai abin da ya shafi haɗin kai dangane da abin da ya shafi addini tsantsa da aƙida. Abin da ake kira aƙida shine abin da ake kira ideology, al-nizam al-aqdi wal ideology. To anan ne duk wani wata tarayya da za ta bayi zuwa ga canja ma'anar tauhidi, to addinin musulunci baya maraba da ita.
Ya zama wajibi duk saɓanin da za a yi, to ya zanto gaskiya ta zauna ita ce gaskiya, ba ta canjawa. Ba wani ɗan adam da zai zo ya nemi haɗin kanka akan saɓawa Allah. Lokacin da mushrikai suka nemi a yi haɗin kai a Makka, suka ce to ka bauta wa Ubangijinmu a shekara guda, mu ma mu je mu bauta wa naka a shekara guda. Allah ya saukar da wahayi sukutun da guda, ce qul ya ayyuhal kafiruna. Aka kira su da sunansu na yanka ma, la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud. A yanzu kenan. A gaba kuma wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. To kaga a nan maganar haɗin kai akan abin da ya shafi aqida, to sai dai a haɗu a bautawa Allah shi kaɗai, a haɗu akan tafiya ta kaɗaita Allah da bauta, ta kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Duk wata biyayya da ta saba wa biyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ba maganar haɗin kai akan ta, sai dai kuma maganar haɗin baki. Sai majal na uku shine abin da ya shafi harka ta tarbiyya, tsari na dattako, tsari na halaye kyawawa. To shi hali kima ce ta ɗan adam, abin da Bature yake kira value. To shi su alƙiyam kala biyu ne. Akwai alƙiyamul alamiya, abin da ake kira universal values, wa'yansu halaye wanda duk wani ɗan adam wanda ba dabba ba Allah ya gine shi a kansu, kamar adalci, kamar ihsani, social justice. Za ka samu kafiri mai haƙuri wanda ya fi musulmai haƙuri, ko ba haka ba ne? Za ka iya samun kafiri mai adalci wanda ya fi wasu musulman adalci. To kaka damu, wannan ƙima ce da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. In kana so ka sauka daga kan wannan ƙima, sai ka wahalar da kanka, amma aikata ta cikin sauƙi za ka iya. To idan duniya ta zo ta ce mu haɗu akan wata ƙima wacce take ƙima ce mai kyau, to babu laifi mu haɗu a kanta. An taɓa wata rana a Makka, wani ya zo aikin hajji tun lokacin jahiliya, wasu suka tare shi suka zalunce shi, ya kurma ihu ya ce na shiga uku, na lalace, mutanen Makka kun ji kunya, Allah ya aje ɗaki a garinku sannan ku bari wani ya zo baƙo a ci mutuncinsa a wannan ɗakin, ku ko me za ku ce da Allah? Nan take fushin mutanen Makka ya tashi, suka haɗu suka ce a kira duk wani mai faɗa aji. Aka shiga gidan Abdullahi ibn Zaid ibn Juda'an, aka tattauna, aka yi rubutu, aka fitar da doka cewa duk wanda ya yi zalunci a Maka, ko ɗan gidan waye, za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙe shi. To manzala sama a lokacin kafin musulunci ne, yana cikin delegate a wannan zama. To shi da kansa yake cewa na taɓa halartar wani sulhu na adalci da mayar da taimakawa wanda aka zalunta a gidan Abdullahi bin Zaid bin Jud'an tun a jahiliya. Da za a sake kira na irinsa a musulunci, to da zan amsa, kuma da in amsa shi shi ya fiye min a bani kaza da kaza. To a nan za ku iya yin maja da waɗanda ba aƙidar ku ɗaya ba, kai da waɗanda ba addinin ku ɗaya ba, domin tabbatar da wani abu da zai haifar muku da zaman lafiya, amma da sharaɗi kai zama ya ci karo da tsantsan bauta Allah subhanahu wata'ala. Misali yanzu a zo magana akan peaceful coexistence, at-ta'ayush silmi, at-ta'ayush silmi, zaman lafiya. Misali a ce wannan ƙasa tamu ƙasa ce wacce take da addinai mabambanta, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. To abin da muke so shine mu zo mu haɗu, ina musulmai, ina waɗanda ba musulmai ba, kowa akwai abin da ya imani da shi. To kowa ya zo ya fito mana da janibin da addininsa ya ƙarfafi maganar zaman lafiya. In akwai wata matsala kuma mu tattauna mu ga yadda za mu shawo kanta. Ba laifi ba ne a matsayinka na musulmi ka je a tattauna, amma a sani cewa babu wata ƙa'ida da doka da za ta hana musulmi kira zuwa ga addinin Allah, saboda wannan ita ce wazifarsa: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi yasa ko constitution na mu misali namu na Najeriya na 1999 as amended, ai bai hana kowa kira zuwa ga addininsa ba, ko a sashe na 38 ne akan zaka iya yin addininka kuma ka yi kira zuwa ga addininka Ba wai a bisa tsarin da wani ya shimfiɗa maka ba, a bisa tsarin addininka. Shi yasa ƙarƙashin wannan sashen babu wani waje da wani zai kawo maka wata doka da ƙa'ida wai don saboda biyan buƙatar kansa akan ya sa ka bar addininka. Mu ɗau misalin bautar ƙasa da ake zuwa NYSC. Kaga NYSC magana ce ta wa'yansu aikace-aikace da wa'yansu tsalle-tsalle da wa'yansu karance-karance wa'yanda aka tsara su saboda masalahohi, ko ba haka ba? To wanda a ciki akwai tsarin da ya saba wa addininmu na musulunci. To ko da NYSC ai akwai tsari na cewa ku kafa ƙungiyarku ta mabiya addinin da kuka yi imani da shi a bisa tsarin addinin. Misali, musulmai suna da ƙungiya ɗaya, Muslim Corpers Association of Nigeria, ƙungiyar haɗin kan musulmai masu hidimar ƙasa. Sannan kuma kiristoci suna da guda biyu, suna da NCCF, suna da NACC, saboda su ma suna da ɗariƙoƙi a cikinsu. To wanda suke Roman Catholic suna bin NCCF. To ragowar kuma mazhabobin su kuma gaba ɗayansu ana tattare su a ƙarƙashin NACC. To a bisa wasiƙa da aka yi yarjejeniya tsakanin NYSC National Body da kuma MCAN National Body, an rubuta da ƙa'idar cewa musulmi yana da ikon da zai ƙi yin duk wani aiki da aka bashi wanda ya saba wa addininsa. Wannan kuma shine zaman lafiya. Saboda haka idan masu hidimar ƙasa suka zo, ƙa'ida shine akwai kayan da ake sawa. To da zarar kun ga kayan zai fito da tsaraicin mace, sai ku ce addininmu ya hana mace ta fito da tsaraici. Saboda haka da state director, wanda shine shugaban ma'aikatan gaba ɗaya na wannan jihar, da camp director, wanda shi ake naɗawa ya zama shine mai bada umarni na ƙoli a wannan camp ɗin, da camp commandant, jami'in soja da ake turowa wanda zai kula da wannan abin, da platoon commandant, wanda shine mai ba da umarni da doka a kowane aji da rukuni na su 'yan hidimar ƙasan, duka suna da masaniyar cewa idan suka ga mace ta saka hijabi su ƙyale ta, domin addini muqaddamun ala kulli shay. Saboda abin da ya shafi haɗin kai akan abin da ya shafi aƙida babu tanazuli. Amma a ce a zo a zauna a duba a gani cewa a cikin musulmai akwai waɗanda idan suna da'awa suna faɗar waɗansu kalmomi na tada tarzoma da hatsaniya, to ya kamata a matsayinku na musulmai ku tsawatar musu su daina. Sai mu ce to a kawo mana kalmomin. In dai kalmomi ne na tada hatsaniya, to duk wanda ya faɗe su gaban kansa yi, amma addini bai ce ya faɗa ba. Alkhitabu da'awi, wato approach, kalmomin da zaka dinga fuskantar mutanen da su a da'awa, kalmomi ne ayyanannu, bayyanannu, kuma an san su. Wataƙila kana ce da mutane ya ku kafirai, to dole dai ba a canja wa tuwo suna mai ta ɗan Sakkwato. To amma addini ya kira mutane da ya kira waɗanda suke ba musulmai ba da sunaye iri daban-daban. Idan muka fahimci cewa eh lalle malam wane da yake cewa ya ku kafirai, kuma da kafiran yake na haƙiƙa, waɗanda suke ma ba su ce la ilaha illallah ba, wannan yana kore su ga biran karɓar musuluncin. To ko dan maslahar mu sai mu ce a'a, ai Allah da ya tashi a cikin suratul munafiqun, a cikin suratul juma'a, sai ya ce ya ayyuhal ladhina hadu, qul ya ayyuhal ladhina hadu, alladhina hadu ai kafirai ne, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut, kuma ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'i. To dawo kai amfani da wannan kalmomin, ai saboda ka samu kai amfani da su a inda ba za ka ce kafirai ba. Amma akwai lokacin da kai da kanka ma in baka ce kafiran ba, ka san ba kai daidai ba. Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi bayanin manzo Allah ya fuskanci Qurayshawa da kalma mai zafi a cikin Qur'ani da yake magana 'yan wuta, sai yake cewa innahum, yake cewa wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karim. Sai ce innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinth al-azim wa kanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna aw aba'una al-awwalun. Sai Allah ce qul, ka gaya musu, innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum thumma innakum ayyuha ad-dalluna al-mukaththibun.
Wannan mawkifin, wannan ba zai zama hate speech ba, ba zai zama kalma ta ɓatanci ba, kalma ce daidai. Amma yaushe za a yi amfani da wannan approach ɗin? Lokacin da kai a matsayinka na musulmi ka tabbatar da cewa in ka faɗa masa kalmar za ta tayar masa da kishi, ta kwankwashi zuciyarsa, ya sake review, ya duba halin da yake ciki. Amma idan ya zo maka da ya kai ɗan uwana, ka duba ka kula mana, haba dan Allah, yana tausasa maka harshe, to abin da ya kamata shine kai ma ka tausasa masa harshen. Domin ko Fir'auna da aka aiki Annabi Musa wajen sa, aka ce da shi da Haruna faqula lahu qawlan layyinan. To kaga kenan dan sun kira mu a zo a zauna a tattauna akan ya kamata a gyara kalmomin da ake da'awa da su, to ba wai mu cire namu na addini mu ɗauko wa'yansu daban waɗanda ba na addini ba. To kaga wannan haɗin kai kenan ta wannan itar ɗin na abin da ya shafi al-itarul aqdi, ɓangaren al-itarul akhlaqi, ɓangaren abin da ya shafi akhlaq da kyawawan halaye. Yanzu misali, a kowa ya sani mu Ahlus sunna ne wal jama'a. Mun imani da cewa babu wani tafarki da zai kai mutum aljanna a gaban Ubangiji ranar gobe kiyama sai tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sa'an nan mun tabbatar da cewa duk wanda ya saki tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama tafarkin wani mutum wanda ba annabi ba, wanda ya saba wa tafarkin Annabi, ya ƙara ko ya rage, to yana kan yanayi na bid'a. Aikin da yake yi sunansa bid'a. To ana nan sai ya zanto amma shi ya amsa sunan musulunci, sai ga wani ya zo da kalmomi na zindiƙanci da kafirci, wanda shi a zindiƙancin nasa da kafircin nasa ma baya raba tsakanin wanda yake riko da sunna da wanda ma baya riko da sunna. To a wannan lokacin idan ya zanto yana zagin sahabban manzo Allah ko yana taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi, sai ka tashi kana ya ƙasa, sai wancan wanda yake saba wa manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya shafi aikace aikace da tawili, shi ma ya tashi yana yaƙar wannan. To idan ka lura cewa in kana ya ƙasa wancan ma yana ƙasa, ba za ku ci nasara ba, sai kun haɗa kalmar ku a wuri ɗaya, kun yi haɗin kai domin ku fuskanci wancan aduwwan mushtarak ɗin. To wannan haɗin kan yana daga cikin haɗin kan da shari'a take so. Sai ku zo ku haɗu ku yi maja domin ku fuskanci waccan barazanar guda ɗaya. To amma lokacin da za ku yi majar akwai ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojin shine wai mun yi maja ba yana nuna shi kenan zan dinga wasa da kalmomin addini ina nuna nima na zama kai ba. Ni kuma ba zan tilasta maka akan dole in za mu tafi mu yi maja to sai mun zama ɗaya ba. A'a, a daidai wannan gabar, to shine abin da 'yan Ikhwanul Muslimin suke cewa mu haɗu mu tafi akan abin da muka yi ittifaki a kansa, kuma mu yi wa juna uzuri akan abin da muka samu saɓani a kansa. To a daidai wannan wajen wannan kalmar tana da kyau. Yanzu sai in tara mutane na sai in ce to da Allah masu wa'azi mai zafi akan abin da ya shafi ɗariƙa yanzu ba lokacinsa ba ne. Ya kamata yanzu mu mai da hankali akan in za ka yi huɗu ba ko za ka yi wa'azin mu ɗauki akhlaq waɗanda wajibi ne da mu da su duk muna kira zuwa gare shi su, kuma har yanzu dama muna da buƙatar su. Mu ɗau gaskiya, mu ɗau cika alƙawari, mu ɗau haƙuri, mu ɗau kyautayi, mu ɗau kyauta, mu ɗau kyautatawa, mu ɗau ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kowa yake kira zuwa gare ta. Inda za mu shagala ma sai mu shekara da shekaru sai mu ga kai wannan aikin ma ai mahimmancin sa ma bai gaza mahimmancin yin bayani kai ya ma fi ma yin bayani akan ɗariƙun ma. To a wannan lokacin da zarar ka ji wani ya tashi zai yi muku wani abin da zai bata muku wannan tafiyar taku ta haɗin kai, sai ku ja shi gefe sai ku ce to da Allah abin da muke so da kai, kalli muhimmancin abin da muka sa a gaba. Ba daidai ba ne, ba wayewa ba ce ba wani yana gefe da sunan salafiyya ko da sunan wani abu, shi kuma lokacin da kuke ƙoƙarin haɗin kan domin isa zuwa ga wani abin da zai taimaki addini, wata ƙima islamiyya min alƙiyam, shi kuma ƙoƙarinsa ya seta harsashensa na wato na harmagaga ya harbe ku ga baki ɗaya, yayin da kuma idan yaƙin ya zo har da shi yaƙin zai ci. To an fahimci wannan ko? To a wayannan su ne manya-manyan majalat na abin da ya shafi haɗin kai. Batun alwihida, addinin musulunci ya yi kira zuwa gare ta a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda a taƙaice zan ɗan karanta Wasu daga cikin wayannan wurare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi, da Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan wahida, kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya kwadaitar zuwa gare ta. Daga ciki akwai ayar da Allah yake cewa inna hadhihi ummatukum ummatun wahidatun wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma da kuka ganta, al'ummar nan taku, al'umma ce fa guda ɗaya, ma'ana wacce take bautawa Allah a bisa manufar kaɗaita Allah shi kaɗai, take yi wa manzo Allah sama biyayya a bisa manufar riƙe shi da riƙe koyarwarsa domin ya kai mu zuwa ga Allah. To duk wani abu da ya shafi hanyar gudanar da rayuwa, idan ba za ta ci karo da yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi da'a ba, ku yi gwargwado. Misali, ku kafa ƙungiyar ku mai suna Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ku mata rijista da tsari da ƙa'idoji wayanda za su sa ku ku haɗu akan wata ma'ana da za ku taimaki junanku a bisa tsari wanda bai shigo cikinku ba kuma ba zai zo ya ɓata muku tsari ba. Tsarin ku shine ƙoƙarin tabbatar da hanyar da za a yi wa Allah da manzansa da'a. Wani kuma sai ce a to shi kuma bari ya kafa tasa jam'iyyatul kitabi was sunna, shi ma kuma abin da kake so ka tabbatar shi yake so ya tabbatar. Wani kuma sai ya ce a shi kuma Ahlus sunnati wal jama'a sunan tasa. To shikenan, babu laifi shi ma ya kafa, amma ya zanto abin da nake so in tabbatar shi ma shi yake so ya tabbatar. A wani Ihya'us Sunna zai kafa tasa, to shi ma ya kafa, amma ya zanto dai da ni da kai da shi da su ga baki ɗaya manufanmu ita ce taimakon juna domin tabbatar da yi wa Allah da'a da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'a. Su kuma wayannan ma'anonin guda biyu idan suka samu, to za a samu bunƙasar tattalin arziki, za a samu zaman lafiya, za a samu albarkar rayuwa, za a yaƙi dukkan wani abu da ya shafi zalunci ko gidadanci ko jahilci ko talauci ko kuma komawa baya. To shine ma'anar wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida ta cikin Suratul Anbiya. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin Suratul Mu'minun: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahidatun wa ana rabbukum fattaqun. Kaga can fa'budun, nan kuma fattaqun. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Rum, yake cewa munibina ilaihi, kuna masu mai da al'amarinku zuwa ga Allah, wattaquhu, sannan ku kiyayi Ubangiji ta hanyar jin tsoronsa da yin abin da ya umarce ku, wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah dan a gane cewa ku musulmai ne masu riko da addini, a kyautata muku zato. Wala takunu minal mushrikina, kar ku zama kamar mushrikai mana, minal ladhina farraqu dinahum, wa'anda suka kakkasa addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, dariƙa dariƙa, ɓangare ɓangare, kowa da ɓangaren sa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kuma kowace ƙungiya sai kaga tana farin ciki da abin da take kai. To a nan idan aka ce ƙungiya, ita ƙungiya asalinta ba haramun bace. Abin da yake haramun shine kungiyanci. Amma ƙungiyar da take ba haramun ba ita ce ƙungiyar da aka haɗu domin taimakawa juna akan wa'ancan ma'anonin guda biyu da muka faɗa. Wannan da nassin Ƙur'ani Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. A yanzu hatta a cikin ƙungiyar ma, ai mu yanzu ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, haɗuwa muka yi ba dan ƙirƙirar wani sabon addini ba, domin mu taimaki juna domin isa zuwa ga asalin addini ta hanyar karantarwa da wayar da kai da kuma hanyar agazawa da sauransu. To a cikin ma sai muka ga ba za mu tafi ta ci barkatai ba, ya kamata mu ware malamai a cikin mu. Sai aka yi majalisar malamai, sai aka ce to ai malaman ma akwai masu bukatu, ba kowane malami ne mahaddaci ba, akwai mahaddatan da su kuma ba kowane mahaddaci ne malami ba. A ware majalisar alarammomi. To yanzu ko abu za a yi in an zo na majalisar malamai, ko taro ne na majalisar malamai, in aka ga Alaramma ya zo ana buƙatar a tambaye shi, Alaramma wa ka zo wakilta ne? To sai dai kuma in shi ma malami ne yana hawa mimbari bayan alarammancinsa ya yi karatu, saboda almuslimuna ala shuruti. In kai Alaramma ne, tsaya a kujerarka ta Alaramma. Ran da ake taron alarammomi, malamai nawa ne za ga wani gwani ne ma, wani gangaren ne, wani Alaramma ne, amma tunda ya fito a ɓangaren malamai sai ya tsaya a bisa wannan sharaɗin na malamai.
Mutum nawa ne cikin 'yan agajin da za ka iya karaɗe malaman kab ka samu mai ilimin su ba? Ka same shi hafizin Alƙur'ani ne, malami ne, amma tun da ya fito a agaji to sai ya tsaya a agajin. In za a yi abu na agaji sai a haɗu, ƙungiyarsa ta 'yan agaji ce, amma suna zuwa da wani sabon abu ne a addini? A'a, mujarradu ta'awun ne domin isa zuwa ga asalin addinin. Bambanci tsakanin irin wannan da ƙungiyanci: ƙungiyanci shine in ware ƙungiyata ta zo da tsarinta na addini daban da ya saba wata ƙungiyar. To wannan ku haramun ne. Kuma ni ma in gina ƙungiyata akan cewa ba wani mai addini sai ɗan ƙungiyata, to wannan ya koma ƙungiyanci. Shi za ga mu a Izala, tun daga kafa Izala har izuwa yanzu, duk lokacin da ka ji an fito da wani ra'ayi tsatsaura, ku ɗauke ta a matsayin ƙa'ida. Duk sanda ka ji an fito da wani ra'ayi tsatsaura na matsala ta fiƙihu ko matsala ta aƙida, to idan ka koma tarihin shugabannin ƙungiyar za ka ga baya cikin abin da suka rubuta cikin abin da za su yaƙa. Wasu ne a cikin ƙungiyar suka fito da shi, wanda kuma irin wa'annan ra'ayyukan tsaurara su ne suke janyowa wasu mutane sai su kalli wancan, su kalli wannan, su kalli wannan. Sai ka duba ka ga waɗanda suke riko da waɗannan ra'ayyukan ɗayan biyu ne: in ma masu son zuciya a cikin ƙungiyar, ko kuma waɗanda kwata-kwata ma ba masu ilimi ba ne ba, su kawai abin da suka samu a kusa da shi su suke ɗauka. Kuma ba za ka ji wannan a wajen malaman masana ba. Ai gashi nan muna da malaman masana. To za ka ga irin waɗannan abubuwan ba sa cikin asalin sunnar. Sai ka duba ka ga wani abu ne wani yake kira zuwa ga dole ba za a yi ba, yana kumfan baka. Sai ka duba tarihin Malam Abubakar Gumi, sai ga hayyarsu shi yana yin abun. To wannan ilimi ya fi Malam Abubakar Gumi ko me? Sai ka duba, ya ka zo ka tarar da wani abu ne ba ka taɓa jinsa a bakin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, ba za ka ji shi a bakin Malam Ibrahim Jalo Jalingo ba, ba za ka ji shi a bakin Malam Kabiru Gombe ba, ba za ka ji shi a bakin Professor Pakistan ba, ba za ka ji shi ba, za ka ji shi. To saboda haka wannan ita ce ka'ida. Sannan misali yanzu da muke 'yan Izala, ai duk wani wanda yake bin tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi ko a Najeriya yake, ko da bai amsa sunansa na Izala, in dai malami ne, to za ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana ɗaukar sa, tana la'akari da shi a matsayin malami. Idan ta je gari za ta ziyarci malamai, ba ta bambance shi da malamanta na Izala na haƙiƙa. Ba zai taɓa fitowa ya yi fatawa ta tashi ta ce wannan baya tare da mu ba. An samu da yawa daga cikin malamai ma da iftila'i ya faɗa musu na rayuwa, ko a musu sharri, a haɗa su da hukuma ko wani abu, wanda falalar Ubangiji ce ta fito da su ta hanyar sa bakin Izala. Kuma Izala in ta tashi ba ta bace, kuma tare da cewa ta san ba shi da wata rijista, saboda ba kungiyanci ake ba, ƙungiya ce ba, amma ba kungiyanci ba. Sai a kula da wannan. To Ubangiji ya ce minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wanda sun kakkasa addininsu sun zama ɓangarori daban-daban. Ana nuna min cewa lokaci ya taho saura kirs. Ina so in yi tambihi zuwa ga abubuwan da da yawa suke janyo kungiyan, suke janyo rarrabuwar kai. Na faɗa muku ra'ayin riƙau, addini ya hana ra'ayin riƙau. Idan ka zo da ra'ayinka na daidai na gaskiya ya zama aƙidarka, kuma kai kira zuwa gare shi, to naka shine kira, fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab. Ko manzo Allah sallama da ya kwalla Faransa akan musuluntar mutanen Makka, da ƙarshe Allah ta yi la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Sai Allah ya hana shi, kakkaje ka mutu saboda damuwarsu, ƙyale su kawai, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Gaya musu da'awar kawai. Ko Annabi Shu'aib caye anulzimukumuha wa antum laha karihun, za mu zo dole sai mun liƙa muku aqidan ne, dole kun ƙi. Tunda kun ƙi, mu aikin mu lana a'maluna wa lakum a'malukum, tunda kun ƙi shikenan, Ba magana kuma in zo in na gama da babinka, na gama da babinka, sai in je in mai da hankali in ci gaba da kira zuwa ga addini. Amma in zo ina tsokana ka, ina tsunkuna ka, to kuma na yi wani abin da ba shi addini ya ce ba. Wannan yana ruguza haɗin kai. Shi yasa aka hana zagin gumaka, saboda za su je su zagi Allah, su ba ruwansu. Kuma in aka zagi Allah, kai kai asara, ba su suka yi asara. Su da ba gunkin su zagagge ne, su da kansu in ya bata musu rai zagin sa suke. To kuma an hana kabilanci kamar yadda muka faɗa. Bayan ra'ayin riƙau an hana kabilanci, bayan kabilanci kuma an hana wariyar launin fata. Sai a wa'yansu 'yan lokuta kabilanci yake da alkhairi. Misali kamar domin zaburarwa, maza su in za a tafi yaƙi yakan ba da tutar Banu Fulan a hannun wani don a ga irin rawar da za su taka a wurin yaƙin. To muwa ko yanzu za a zo, ni yanzu sakatare ne na kwamitin samina na ƙasa, da ni da shugabanni na 'yan kwamiti na, kullum buri na in ga cewa mun zo da aikace-aikacen da ya fi na kwamitin ilimi na ƙasa. Shi ma na kwamitin ilimi na ƙasa, Allah Allah yake in ya ga agaji sun yi, shi ma ya ƙoƙari ya zo da abin da ya fi na agaji. To kaga a daidai wannan wajen ƙabilancin yana da kyau domin isa zuwa ga waccan manufar, amma ba domin farraka waccan manufar ba. Sannan addini ya hana ra'ayin riƙau na mazhaba. Wannan shine dalilin da yasa Ubangiji ya bar mana wa'yansu abubuwa a buɗe domin mu yi ijtihadi. In zo in ce ni ba malike ne, duk wanda ba ba malike ba haushinsa nake ji. Ana malikiyun ma hayitu wa wasiyyati lin nasi an yatamallaku. A'a, ni ba malike ne kuma ina jin daɗin in ga ɗan uwana ba malike. Amma kowace mazhaba kake yi, in dai Allah ka nufa kuma kana amfani da ƙa'idoji ingantattu na addini, ni kai ɗan uwana ne. Da haka ra'ayin riƙau na mazhaba ba a yadda da shi ba. A shi yasa ma wasu zaka ga suna wannan su soki wannan mazhabar. Yanzu mu malikiya, Allah ya cikin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba hanbale ne, amma ya ce bai taɓa ganin mazhabar da take kusa da sunna ta farko da athar ba irin mazhabar malikiya. Wannan ita ce sunna. Wasu kuma suke cewa aziriya min qaumin yaquluna kullama sa'alta dalilan hakaza qala malikun, fa in qulta qalu qala suhnunu mislahu wa dhalika la takhfa alayhi almasaliku, wa in qulta qalu hakaza qala ashhabun, faman lam yaqul ma qalahu fa huwa afiku, wa in qulta qala Allahu dajju wa a'walu wa saqu wa qalu anta qirdun mamahiku, wa in qulta qad qala ar-rasul fa qawluhum atat malikan fi tarki dhaka masaliku. To wannan ba a yadda da shi ba, domin wannan ya janyo mutane da yawa sun bata. Sannan bayan nan akwai kabilanci na ƙasa. Shi san ƙasa idan ya zama da sunan raya ƙasa da kawo ci gaba ba laifi ba ne. San ƙasa da sunan raya ƙasa da kawo ci gaba ba laifi ba ne. Abin da ya kawo mana koma baya kenan rashin kishin ƙasa. Ga Dr. Abdulmuttalib nan zai gaya muku. Wallahi ka zo ka tsaya da ɗan Sudan, ka zagi Sudan, sai ya zubar da hawaye, sai ya kuka da hawayensa. Muku in za ka zagi Najeriya so 100, sai dai ma mutum ya taya, sai dai ya taya ka. To wannan kuma ba daidai ba ne. Dole mu kishin ƙasarmu. Za ka ga ko ƙwallon ƙafa ake yi yanzu, za a yi ƙwallon ƙafa tsakanin Najeriya da Saudi Arabia, kusan 'yan ƙwallon Saudiya 100% musulmai ne. 'Yan ƙwallon Najeriya kuma mafiya yawansu arna ne, ba musulmai ba ne. To tunda ba ƙadiyya ce ta munasaratul Islam ba, ƙadiyya ce wata hawiya ce ta ƙasa, ba wanda zai ce maka aqidatul wala wal bara dan me yasa zaka kyala Saudiya musulmai kaso Najeriya wanda mafi yawancin su ba musulmai ba ne. A'a, wannan wata qadiyya ce daban ta hawiya wanda ba laifi ba ne in mun haɗu mun shajja a Najeriya ta ci nasara akan fariq na Saudiya. Wannan ba laifi ba ne ba a iya daidai wannan wajen. Amma in gina kabilanci akan ƙasa, wannan yana ɗaya daga cikin sharrin da maƙiyan addini suka kawo mana tun da suka ga wahalar da duniya ta sha, musamman a hannun daular Usmaniya, wanda ana nemawa saboda musulmai sun haɗa kansu. Daga Turkiya ake naɗa limamin harami, wanda a yanzu abin yana nema ya ma gagara. To da suka tabbatar da Yahudawa sun haɗa kansu suna ƙoƙarin su samu gindin zama, suka turo shi Sultan Abdulhamid akan a taimaka a ba su bigire a ƙasar Filistin su zauna, za su ba wa daular musulunci laira zahabiya miliyan 50. Shi kuma a matsayinsa na jagora, idan ya saka hannu za a ba shi laira zahabiya miliyan 5 nasa ne na kansa, cin hanci.
Ya yi musu kora takare, ya ci mutuncinsu. Suka ce to musulman nan in dai suna haɗe to ba za a zauna lafiya ba. Da haka ya za a yi mu rarraba su su koma a madadin daula guda ɗaya su koma ƙasa-ƙasa, kowa ya zama yana kishin ƙasarsa. Alabashi ƙasar musulmai ta yi faɗa da ƙasar musulmai, a gina su akan ƙabilanci na ɗa'ifa da ƙungiyanci da kaza da kaza. Wannan yasa suka yi amfani da hutsa ta Sykes Picot, suka kakkasa, suka yi mana wani irin kashe-kashe na rashin jin daɗin da yanzu abin takaici ana nema a cinna wutar gaba tsakanin ƙasashe biyu waɗanda al'umma ɗaya ne, kamar misali a ce Najeriya da Nijar. Yanzu mai bambanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Nijar? To amma saboda wani abu na ba gaira ba dalili wanda addinin musulunci ba shi ya zo da shi ba, sai a yi ƙoƙarin a gwada maka cewa mu Najeriya mun fi Nijar kaza, ko mu Nijar mun fi Najeriya kaza. A sakamakon wannan kuma sai a cinna wutar ƙiyayya, bayan alhali al'umma ɗaya ce, dukkan mu musulmai ne, dukkan mu mafi yawancin mu yare ɗaya ne, muna iya fahimtar juna, kuma al'ada ɗaya ce. To an nuna min cewa lokaci yayi kuma maƙalar bata ƙare ba, amma insha Allah tabaraka wa ta'ala zan tsaya a nan. Muna da wa'yansu a lokutan da in Allah ya soya da watakila ƙa'idojin da dawabit ɗin za a iya jin su a wasu wurare. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya raya mu akan wannan kyakkyawar ƙa'ida ta haɗin kai, kuma ya sa har mu haɗu da Allah akan tsarin da za mu yarda da shi. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.